Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda yake zuwa muku a gidan talabijin na Farin Wata. Shirin Idon Mikiya dai shiri ne wanda 'yan jarida da kuma ma'aikata a kafofin watsa labarai, a wasu lokuta ma da ƙwararru a fannoni daban-daban, kan yi bita da kuma sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallon mu akan muhimman labarai da suke ji a rediyo ko kuma gani a talabijin har ma da karantawa a jaridu. A yau a zauren namu, wanda ni Aminu Dahiru zan jagoranta, muna tare ne da Nasiru Zaharaddin, tsohon ma'aikaci a gidan talabijin na ƙasa wato NTA, kuma tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na Najeriya. Sannan akwai kuma Umar El Faruk Ahmad, wanda ma'aikaci ne a gidan rediyon Vision FM da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A kusa da ni akwai Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura na yau da kullum. A yau a cikin taskar tamu kuwa, abubuwan da za mu duba kuwa sun haɗa ne game da irin binciken da kusa suka fara kira a yi ga 'yan Najeriya da ake zargin sun taka muhimmiyar gudunmawa akan badakalan nan ta kamfanin P&ID. Sa'annan za kuma mu duba batun buƙatar da Magu ya nuna na cewa ya kamata kwamitin Ayo Salami ya kira waɗansu waɗanda suka bayar da shaidunsu a lokacin da bayan nan, cikinsu kuwa har da ministan shari'a wato Malami. Sannan kuma za mu duba batun wato gargaɗin da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi a lokacin da ya halarci taron nan da aka yi a ƙasar Nijar, wanda ya shafi sha'anin da ƙasar Mali take ciki da kuma batun yaƙi da cutar corona, har ma da tsarin nan na samar da kuɗi na bai ɗaya a nahiyar Afirka. Sannan kuma za mu je ga batun sha'anin harkar tsaro. A dai lokacin da muka samu rahoton cewa jihar Sokoto dai tuni ta shiga ƙoƙarin yin sulhu da 'yan ta'adda domin ganin an samu maslaha game da ta'addanci da kuma yanin ƙalubalen tsaro da ke ci gaba da addabar jihar. To Nasiru, na fara da kai batun abin da ya shafi wannan badakala ta kamfanin na P&ID. Na san tuntuni ka daɗe kana da faman bin diddigin wannan shari'a da kuma wannan badakala, da kuma ka san yanayin yadda irin abubuwa da suka faru, har wasu daga cikin 'yan Najeriya da ake zargin cewa su ma suna da hannu akan wannan badakala. Da hakan za mu so mu ji wani ƙarin haske za ka yi mana.
To, wato akwai 'yan Najeriya daban-daban, har da manya-manyan alƙalai da lauyoyi waɗanda suka saka hannunsu a cikin wannan abu. Lokacin da kamfanin nan ya zo, sun uwa makarɓiya, sun zama kamar su ne iyayen gidan waɗannan masu kamfani, kuma da su ake zargin an haɗa baki an yi walawala a kan a samo wani kuɗi daga cikin asusun gwamnatin tarayya da za a biya wannan kamfani. Shi kansa lauyan da aka sa, an yi an yi an yi a ci gaba da shari'ar nan, yana cewa a'a, a fita a yi sulhu a samu kuɗin da za a ba mutanen nan domin a kashe magana. To aka yi sa'a shugaba Buhari ya ce lalle lalle a je a ci gaba da wannan shari'a, wanda shi ministan shari'a ya ɗaukaka, aka ci gaba da yi kuma ta kai inda aka kai a yau. To amma waɗannan mutanen, mutane na cewa ya kamata a ce ita hukumar EFCC ta yi binciken ƙwaƙwaf a kansu, domin in an yi binciken ƙwaƙwaf to wannan kansa zai ba da damar a gurfanar da su a gaban kuliya a nan ƙasar domin a musu hukunci mai tsanani. Kuma wannan zai iya zama izina ga wasu 'yan Najeriya da za su so su riƙa shiga cikin shara ba shanu, su ga kawai ina da shari'a da wani mutum ya zo ɗan ƙasar waje, ya zo da ɗan jan kunnensa, shi kenan sai a ziga shi ya je kai ƙarar hukumomin Najeriya, su shiga wasu kwangiloli waɗanda ba su da kai ba su da gindi, kamar irin wannan kwangila ta P&ID. Mutumin nan da ya zo shi Mr. Quinn, wanda yanzu ya rasu, 'ya'yansa ne suke ci gaba da wannan harka, ko ƙwarzanan ƙasa bai ba, kuma ice ya kashe dala miliyan 40. To ire-iren waɗannan abubuwa na nan fa suna ta gudana a cikin ƙasar nan, wanda akwai buƙatar a tashi tsaye wajen ganin cewa an hana irin wannan abubuwan faruwa.
El Faruk, na zo gare ka batun abin da ya shafi wannan badakala. A duk lokacin da aka ce al'amari irin wannan ya faru, wani irin darasi ya kamata ta kanta gwamnati ta ɗauka domin sanin cewa ko kuma gudun kada wasu 'yan Najeriya su dinga zirmata Ko ana mata wala walau ana dan a ga cewa kuɗaɗe da dama an riga an cuci ƙasa.
To, manyan darussa da wannan kwantiragi da wannan kamfani na P&ID aka cimma, wadda dama don samar da gas ko kuma aiki akan iskar gas da sauran dai wasu abubuwa dai da suka shafi wannan kwangila da har ta kai ga Najeriya ta samu 'yanto shari'an, wadda Rose Grandstone ta wato ba Najeriya daman ɗaukaka wannan ƙara, wadda ita ce alƙaliya da take shari'a wancan lokaci na shi wannan kotun kasuwanci na Birtaniya, ya nuna cewa Najeriya dole yanzu dukkanin kwantiragi da Najeriya za ta yi ya zama na cewa akwai sahihancin kamfanin da za a yi kwantiragi da shi na farko kenan, tunda an yi irin waɗannan abubuwa, akwai badakaloli na kwantiragi da dama da Najeriya ta kulla da wasu kamfanoni. Amma dai mu mai da hankali akan shi na wannan P&ID da yanzu haka shine yake ci ma Najeriya tuwa ƙwarya, inda an yi sakaci ba a jajirce ba, to Najeriya za ta rasa zunzurutun kuɗaɗen da sun isa ma a yi kasafi da su kuma su farfado da jin daɗin rayuwa da a yanzu haka ake fama a kakanikayi. Dole ya zamana kamar yadda shi shugaba Buhari ya yi alkawari, akwai yiwuwar a riƙa yin kwangila tsakanin ƙasa da ƙasa, duk da ba a ce a hana kowa samun damar yin kwangiloli ba. Ba zai yiwu duka kwangiloli 100% ya zamana Najeriya da ƙasa da ƙasa take yi ba, amma muhimman kwangiloli dole Najeriya ta yi da ƙasa da ƙasa, kamar kwangilan makamai da kwangilan harkar mai da aka fi samun badakaloli, wadda kusan shi ya jawo wa Najeriya dakatar da ba da tallafin mai. Inda da ƙasa da ƙasa ake yi, babu yadda za a yi Najeriya ta shiga mawuyacin halin da za ta ce za ta dakatar da tallafi a harkar mai da taki da kuma wato harkar shi kan shi lantarki. To amma matsalolin da aka samu, sai ana kwantiragi da waɗanda ba su da sahihancin karɓan kwangila ko kuma yin kwangila. Sannan kuma wasu daga cikin gurɓatattun 'yan Najeriya suna ba bori kai ya hau ta hanyar wato rufa-rufa wa shari'a da kuma ingiza a cuci Najeriya ta hanyar shari'o'i. To waɗannan su ne manyan darussa da ba ma shugaba Muhammadu Buhari ba da ya samu nasarar kwato wannan shari'a da ake ƙoƙarin ganin cewa Najeriya za ta samu 'yancinta, ba za ta yi asarar waɗannan kuɗaɗe ba, ko kuma ba za ta kadarorinta ba zai sulale ba, musamman da ke ƙasashen waje. To waɗannan darussa idan aka bi su a hankali za su magance wa sauran gwamnatoci masu zuwa su ma su ɗauki matakin da shi shugaba Buhari ya ɗauka da wato ministan shari'a da suka yi bin diddigin cewa ba a salwantar da Najeriya ko salwantar da kuɗaɗe ko kadarorin Najeriya ba.
Mun gada batun abin da ya shafi wato cuta da aka daɗe ne wa Najeriya, kuma akan abin da ya shafi sha'anin harkar shari'a. Duk da cewa wai ba wannan ba shi ba ne na farko da ake abubuwa ne dama, 'yan Najeriya sukan san hanyoyin da suke bi domin su ga sun cuci gwamnati, ba ma ta walau ta ɓangaren shari'a ba ko da ta abin da ya shafi sha'anin harkar kasuwanci. To amma dai wannan shari'a da ake ta P&ID kusan abu ne wanda yake ya fito karara sakamakon irin zunzurutun kuɗaɗen da ake son Najeriya ta biya wannan kamfani, wanda ke kuma bisa binciken da aka yi an gano cewa shi kan wannan kamfanin bai tsarin tafiyar da kasuwanci a Najeriya kan gaskiya ba. To amma kuma a lokacin shi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo, yana ganin cewa wayannan kuɗaɗe ya kamata a yi bincike. Ya umarci a lokacin shugaban hukumar EFCC a wannan zamani, misali Mustapha Magu, da ya tsaya ya cikakken bincike. To amma bisa dukkan alamu ana ganin kamar bai yi wani abin a zo a gani akan wannan bincike da aka riga aka yi ba. Bisa naka tunanin da kuma irin nazarin da kai, wacce irin rawa kake ganin cewa shi Magu ya taka akan wannan bincike na wannan kamfani na P&ID?
Dama dai kamar yadda abokan magana na suka faɗa, abu ne mawuyaci yau a samu wata kwangila komi ƙanƙancinta baka samu wani ma'aikaci mara kishin ƙasa wanda ya yi ƙoƙarin wato ya sa wani zurmu gudu cikin wannan abin ba. Wato zalama da son cin amana ya yi yawa ga zukatan 'yan Najeriya, har ba su damu da abin da zai samu ƙasa ba, matsawar tasu buƙata za ta biya. Lokacin da aka fara wannan kwangila ta badakalar kwangila ta P&ID, wato 'yan Najeriya tun daga lauyoyi har ma'aikatan ma'aikatan man fetur ta ƙasa da waɗanda ke kula da sha'anin gas na ƙasa har zuwa wato alƙalai da sauransu, sun yi ƙoƙari, sun yi ruwa da tsaki wajen wato sun tsoma hannu tsumbul wajen ne kawo wannan rikici da badakala da ke faruwa a halin yanzu, kamar yadda bincike ya nuna a baya-bayan nan, wanda shine ya kawo ministan shari'a yake cewa ko shakka babu za a yi ƙwaƙƙwaran bincike domin duk wanda ke da hannu ciki a zaƙulo shi, 'yan Najeriya su san shi, kuma a yi hukuncin da ya dace a kan shi. To amma daga cikin abubuwan da suka kawo binciken Magu wanda ya kawo naɗa kwamitin Ayo Salami na yau, wato akwai zargin da ofishin ministan shari'a ya yi ma Magu cewa wato yana ƙin bin umarni, yana yin biris da umarni na magabata. To umarnin magabata a nan, shi Abubakar Malami yana magana ne akan wato umarnin da shugaban ƙasa ya ba da, saboda zarge-zargen da ake na cewa 'yan Najeriya suna da hannu wajen wannan badakala, inda shugaban ƙasa ya ba da umarnin cewa hukumar EFCC ta binciko, ta zaƙulo masa duk wanda yake da hannu a kawo masa gabansa. Magu ya yi biris da wannan umarnin da aka bashi, ka ga ba ƙaramin laifi ba ne. To yana cikin abin da ake zargin Magu da yi. To sai yanzu zargin sai ya ƙara ƙarfi, har ana ganin cewa dalilin da ya sa wannan binciken bai yiwu ba, ko kuma Magu bai yi wannan bincike ba, saboda shi kanshi ana zargin ya taka wata rawa wajen karɓar na goro ga ko dai ga waɗanda ake zargin ko kuma ga kamfanin. Saboda haka ya kawo abin ya tsaya cik, aka ba gaba ba baya, har ma ana rufa-rufa ana cewa Najeriya ta yi ƙoƙari ta biya kuɗin kawai a wuce wurin.
Magu ya nemi kwamitin Ayo Abdulsalami da cewa idan lai yana son a kira waɗanda suka yi suka bayar da shaida bayan idansa, wanda yake domin su ƙara bayar da hujjoji da dama akan abin da ya shafi wannan shari'a da ake, ko kuma ce wannan bincike da ake masa. Daidai kuma wannan abu ya zo daidai bayan da shi lauyansa yake nuna cewa ai akwai abubuwa da dama da suke faruwa wanda ke ya kamata a ce ana ba Magu dama yana zuwa yana kare kansa. Me wannan kenan zai nuna wa ga al'ummar ƙasa kan abin da ake tafi, kan yadda ake wannan kwamiti tafiyar da tsarin akan wannan bincike da ake wa Magu?
To abin ya zama baki biyu, domin in dai har an ce ba a ba shi dama ya kare kansa, don me zai ce a dawo da wasu waɗanda suka ba da bahasi lokacin da aka yi masa wata rasuwa ya bar gurin? To kaga kenan a da can ana ba shi dama kenan ya waɗannan mutane da aka kawo gaban kwamitin Ayo Salami tambayoyi. Kuma kamar yadda muka ji daga wasu daga cikin shaidun da suka bayar, irin su Dauda Lawal da wasu mutane, to mun gano cewa ana ba su dama su ma su yi wa mutanen tambayoyi. Saboda a nan irin wannan tambayoyin da ake ne wani gurin yake cewa ya san an yi kaza ko kuma bai san an yi kaza ba. To wannan shine zai tabbatar mana da cewa ana ba shi uzurin a bayanai. Duk wani bayani da aka yi akan buƙaci shi ma ko lauyansa ya yi tambayoyi. Ko ranar da baya nan ɗin, 'yan canji da suka je na Wafa, ai an tambaye su, lauyan Magun ya musu tambaya kuma sun ba da ansa a gurin, wanda yake nufin kenan ashe ana ba su damar yin tambayoyi gaban wannan mutane da suka zo suna ba da bahasi.
Alfaru, idan muka duba wannan shari'a da kuma ce wannan bincike da ake kan yi shi na Mustapha Magu, kuma batun cewa ba a bashi dama domin ya kare kansa, muddin kana gani idan akwai lauya wanda yake kuma ya yarda da shi, kuma lauyan nan an tsaye da shi ne domin ya kare shi akan duk wannan tuhume-tuhumen da ake mishi, kana ganin akwai wata hujja da shi lauyan zai fito har ya gaya ma duniya cewa ba a ba Magu damar yana zuwa yana kare kai akan irin tuhume-tuhumen da ake zo ake yi, musamman kamar ana yin sa ne a bayan idansa?
Abin da yake gudanarwa wasu ana jin su a bayyane, wasu kuma ciki ma iya cewa sirrin kwamitin ne, tunda shugaba Muhammadu Buhari ne ya naɗa kwamitin akan ya tattara dukkanin waɗannan bayanai na bincike da yake yi wa shi dakataccen shugaban hukumar riko na EFCC. Amma Abdulwahab Shitu da ke zama lauyarsa yana ƙoƙarin kare shi ne a koda yaushe, domin dama aikin lauya kenan ya kare ka da dukkanin wani zargi da ake maka. To ma iya cewa yana aikinsa ne na lauyanci, amma kuma maganan hana Magu dama, a wannan kwamiti ya ba Magu daman da duk zai iya bashi in dai za a yi wa kwamitin da shi Ayo Salami ke wa jagoranci. Sai dai kan kila ma iya cewa a lokacin da shi yake da wani uzuri, kamar yadda ta faru, ya kai wato ziyarar gaisuwa na rashi da aka yi masa na ɗaya daga cikin jami'an 'yan sanda wadda aka yi masa ƙarin girma har ya kai ga mataimakin babban sufeto, amma iya cewa kila dalilin kenan da ya sa ya rasa wasu damammaki na sauraron wasu tambayoyi da aka yi wa wasu daga cikin waɗanda aka gayyata. Dan na ji har ciki ma an buƙaci har da shi kanshi ministan shari'a ma a sake dawo da batun da ya zo ko bahasi da ya ba da. To kaga akwai abubuwa da ke Ƙara kawo tarnaƙi in ba an yi da gaske ba. Irin waɗannan abubuwan da ake a wannan kwamiti sun yi daidai da abubuwan da ke faruwa a kotuna wajen shari'a, domin Justice Ayo Salami kowa ya san shi jajirtaccen alkali ne a lokacin da yake wato aikinsa, sannan kuma abubuwan da duk yake in ka lura yana bin su daki-daki ne. A don haka dukkanin abin da kila Magu ya zo ya bincika ya ji bai ji daidai ba, lallai ne sai an dawo da batun bincike ko jin bahasi baya ba. Sai dai kan ya zo ya kare kanshi gaban kwamitin, in haka ne haka ne, in ba haka ba ne haka ne. Alkali yana da nasibi ko hikima da zai iya gane cewa wannan amsar da ya ba da akwai nasaba da gaskiya ko ba akasin haka. Amma ba maganar a dawo da waɗanda suka wuce, domin yi wa shari'a ma ko kuma shi kanshi wannan kwamitin zagon ƙasa ne a ce dukkanin waɗanda ma har aka gama da bincikensu a sake da su, domin akwai waɗanda zama za su sake dawowa a karo na biyu. Akwai lauyoyi manya da suka yi aiki da wannan hukuma, wadda kuma akwai yiwuwan dama an ji basi a karo na farko, akwai karo na gaba da za a sake gayyato su wannan kwamiti domin a sake jin basi a gare su. Ni abin da nake iya ƙoƙarin ba da shawara a nan, kwamitin ya takaita lokaci da yake ɗauka wajen binciken Ibrahim Mustapha Magu, kuma a tantance manyan zarge-zarge da ake masa, musamman na shi wannan PNID, dan shi Abdulwahab ya ce abin a yaba wa Magu ne, ba abin a wato nuna masa kyara ba akan shari'ar da aka kwato wa Najeriya, wadda inda an yi biris a lokacin da ake ɗaukaka ƙara har ya wuce Najeriya bata samu ta ɗaukaka ƙara ba, to da Najeriya ta shiga tsundum kenan wajen biyan wasu kuɗaɗe da bata san da inda ma aka yi ruwansu ba. Amma kuma ya manta da cewa Abubakar Malami, wadda yake zama ministan shari'a, ya yi ruwa ya tsaki wajen ganin cewa an maido wa Najeriya da wannan shari'a domin ya zamana ta samu daman yin galaba ko akasin haka. Kaga kuma bai duba rashin nasarar da shi Ibrahim Mustapha Magu ya yi ba a wajen hukunta lokacin da aka fara gano badakalan nan na PNID.
Mun gadi idan muka duba wannan bincike da ake wa Mustapha Magu, duk da cewa tun ma kama kai ga dakatar da shi din har a kafa wani kwamiti, 'yan Najeriya kuma da yawa waɗanda suka san da ake tafiyar da sha'anin aiki a hukumar ta EFCC sun ta ƙorafe-ƙorafen cewa ana aikata abubuwa ba daidai ba, ko kuma akan nuna son zuciya ga wasu bincike da ake yi. To amma cikin lokaci guda, duk da cewa a baya ita kanta gwamnati bata mai da hankali akan wannan zarge-zargen da ake ba, lokaci guda kuwa sai aka dakatar da Mustapha Magu bayan da ita kanta gwamnati ta gamsu da cewa akwai zarge-zarge masu ƙarfi, wani ke kuma har aka kafa wani kwamiti, kuma aka kafa wannan kwamitin wanda yake duk 'yan Najeriya sun gamsu da cewa wannan kwamiti lallai kwamitin nan kwamiti ne wanda zai yi aikinsa, da kuma ba lallai ba ne ya da duk wani katsa Landan ko kuma a zo a haɗa baki da shi ba daidai ba domin a ga an cuci wani ɓangare. Bisa naka tunanin, kana ganin wani irin darasi ya kamata su kansu jami'an gwamnati waɗanda suke ciki a yanzu haka sun ɗauka game da wannan bincike da ake wa shi kan shi wato Mustapha Magu?
To da farko dai dole a yi ma Magu adalci. Yana da 'yanci na neman wato tambaya ga duk wani wanda ya zo ya ba da shaida a wurin. Yana da 'yanci na neman wato wannan kwamiti ya ba shi dama ya yi duk tambayoyin da yake son yi, domin abu ne wanda ya zargin duka-duka a kansa na shi ke tsakiya a ciki. Amma dai abin lura a nan shine mafi yawan mutanen da suka ba da shaida mutane ne waɗanda suke kusa ga shi Magun, ba wai waɗansu ne da aka ɗauko daga wani guri ba, ba bare ba ne, ba na nesa da shi ba ne, don haka na kusa da shi ne. To ashe duk tambayar da zai musu, ga alama ba a sa ran wato su zo su raɗa ƙarya su ƙillo ta su faɗa gaban shi kuma. Abu na biyu kuma, wato wannan buƙata da ya yi ta nuna cewa can baya da suke korafi da shi da lauyansa cewa ana gabatar da waɗannan shaidodi da kuma ana gudanar da wannan bincike ba a ba shi dama ba, to ashe ya nuna cewa ana ba shi dama. Sai 'yan kwanakin nan da kwana guda ko biyu da aka yi lokacin da ya je ta'aziyya, lokacin ne aka yi ba da shi ba, kuma ya nemi a dawo da wannan, wanda yake ko ina ganin yana da wahala a ce mai shari'a ya dawo da shari'ar da aka yi baya saboda ɗai wani yana da tambayar da zai faɗa, matsawar ba da gangan an ka hana shi cewa lallai ba zai yi wannan tambayar ba. A darasin da kuma kake magana game da wannan badakala, to akwai darasoshi da yawa, darussa da yawa da ya kamata 'yan Najeriya su ɗauka. Na daidai, kowa ya san farkon wannan badakala tun 2010 zuwa 12 da aka sama wannan kwangila hannu da shi wannan kamfani na ƙasashen waje.
An yi badakala wanda ta nuna cewa gwamnati ba ta bin kadin irin abubuwan da ke faruwa. Idan aka tashi ba da kwangila, gwamnati takan barwa ma'aikatan gwamnati wuƙa da nama, abin da suka ga dama su kawo mata kawai a shi ne abin da ya faru ga wannan kwangilar. To muna sa ran ganin abin da ya faru yanzu, can zuwa gaba duk wata ma'aikata ko wani ma'aikacin da gwamnati ta danka ma amana domin a shirya kwangila da wasu da wani kamfani, to gwamnati za ta yi bincike ta tabbatar da cewa ba a saba dakala a ciki ba. Darasin da ma'aikatan gwamnati kuma za su ɗauka shine, wato komi ta daɗe idan aka sa zalunci da cuta, abubuwan nan suna iya tashi. Mun ga abin da ya faru ga badakalar da aka yi a wani kamfani na ƙasar Jamus da ake kira Siemens. Sai da aka yi shekaru da gabatar da ayyukan wannan kwangilar, amma abu ya dawo kuma aka yi ta kama ma'aikatan gwamnati. Ga binciken Malabu nan ana yi, ga kuma wannan bincike yanzu na P&ID. Saboda haka ma'aikatan gwamnati dole su ɗau darasi cewa cuta da ake yi fa ba ɗorewa za ta yi ba, duk wanda ta jima za a sake dawo da wanda ya yi cuta. Yanzu kaga waɗanda ake zargin sun karɓi waɗannan kuɗaɗe da ake cewa har sun kai miliyan 301 na cin hanci da badakala, da yawansu in ka bincika yanzu sun kashe kuɗin, ba kuɗin, amma kuma ga abin ya an zaburo da rigimar ta sake tasowa. Kaga shi ma'aikacin gwamnati idan yana ɗaukar darasi, wannan zai zama izina gare shi. Su ma 'yan ƙasa, su ma wannan abun akwai darussa da yawa. Abubuwan da ke faruwa tun daga local government har jihohi, ana zuwa da kamfanoni na Turawa suna yin ayyuka na tituna, suna yin ayyuka na gine-gine. To wannan zai ba 'yan ƙasa dama su ma su sa ido, domin mafi yawa ana cushe da a ringizo a wajen ba da waɗannan kwangila, kuma wajen zartar da su ma'aikatan gwamnati ana haɗa kai da su ana yin ba daidai ba a ciki.
To shirin Idon Mikiya kenan wanda yake zo muku daga gidan talabijin na Farin Wata. Yanzu kuma za mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora ga sauran batutun da suka rage mana, musamman ma kan gargaɗin da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi a ƙasar Nijar lokacin da ya halarci taron da aka yi wanda ya shafi ƙungiyar shugabannin ƙasashen Afirka. Sannan kuma za mu je batun abin da ya shafi sha'anin harkar ƙalubalen tsaro da lokacin da muka samu rahoton cewa jihar Sokoto ta shiga tsarin neman yin sulhu da 'yan ta'adda domin ganin an kawo ƙarshen ta'addanci da yake ci gaba da ruruwa a cikin jihar. Da haka nake cewa ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin Barka da Safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, Sarki Goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin Kandami Babbar Gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin Ina Muka Dosa da maɗingin Idan Mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a Farin Wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar Farin Wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke.
To barkanmu da dawowa. Nasiru, bari mu je ga batun gargaɗin da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi a lokacin da ya halarci ƙasar Nijar domin halartar taron da ya shafi ƙungiyar ƙasashen ECOWAS, kuma wanda aka yi shi ne akan abubuwa da dama wanda ya shafi wato badakalan da ake har yanzu da ba a gama warware ta ba ta ƙasar Mali, da kuma yaƙi da cutar nan ta corona, da kuma batun wato abin da ya shafi yunkurin samar da kuɗi na bai ɗaya. A gurin dai taron da shugaban Najeriya ya gargaɗi wato shugabannin ƙasashen Afirka da su guji wuce wa'adi akan mulki ko kuma neman su dawwama akan mulki sakamakon yanayin yadda abubuwan suke haifarwa, wanda ya haifar da rigima ko kuma ya kawo rudani a ƙasa. Bisa naka tunanin, kana ganin wanne irin tasiri kake ganin cewa wannan gargaɗi zai yi ga su kansu wannan shugabanni da akwai da suke yawan neman mulki, musamman national ta Afirka?
Sai mu dubi nahiyarmu ta Afirka ta Yamma. Kusan shekaru 60 kenan da aka samu 'yancin kai, in ban da ƙasar Ghana da ta samu nata sama da shekara 60. Duka-dukan waɗannan ƙasashen sun sami 'yancin kansu cikin shekarun 1960 ne. To za ka ga cewa abin da yake faruwa da shugabannin shine An yi tarihin shugabanni waɗanda suka zauna, wasu sai dai su mutu a kai ko a kore su. Mu ɗauki kamar ƙasar Gambia alal misali. Ƙasar Gambia an yi Sir Dawda Jawara, wanda ya tafi bikin 'ya'yan sarauniyar Ingila a cikin 1981, inda wasu yara suka ɗau makamai a ƙarƙashin wani wai shi Kukoi Samba Sanyang, suka yi ƙoƙarin tumɓuke gwamnatinsa. In banda dai ƙasar Senegal ta shigo, da bai sake komawa ba. Kuma sai aka sake kwatawa a Gambia ɗin nan, Yahya Jammeh, shi ma ba yanda bai ba ya ci gaba da zama a kan mulki duk da cewa mutane sun gaji. To bayan Gambia akwai ita kanta Cote d'Ivoire, wadda idan muka duba abin da shugaba Buhari ya yi yanzu kam, mutumin da ya tashi haikan cewa yana so lalle lalle ya tazarce shine shugaba Alassane Ouattara na ƙasar Cote d'Ivoire. To wannan ƙasa ce da an yi shugabanni biyu su ma, Houphouët-Boigny shi sai da ya mutu ma akan karagar mulki, tun da aka samu mulkin ƙasar yake mulki har sai da ya mutu. Aka zo aka yi Laurent Gbagbo. Laurent Gbagbo gudu ya ma a cikin rami aka kamo shi, shi da matarsa, aka kai shi kotun duniya, ko da yake daga baya an yafe masa. A jamhuriyar Nijar ma su ma sun ɗanɗana wannan, inda suka yi shugaba Muhammad Tanja, wanda ya ƙoƙari ya tazarce na zango na uku, wanda ƙasashe da yawa har da Najeriya sun yi sun yi sun yi lokacin shugaba Umar Yar'adua, aka ce lalle lalle ya haƙura. Ice a zo a gaya Umar Yar'adua, idan an yanka rago an feɗe shi yana iya tashi? Mutane da yawa suka ce ai rago ba zai iya tashi ba. Ce to saboda haka wannan abu da ya shirin yi ba za a iya hana shi ba. Wannan kenan. Bayan nan akwai ƙasar Gini ita kanta, Lansana Conte, shi kansa haka aka yi masa don ya daɗe ya ƙi yadda ya kauce. Sai ƙasar Burkina Faso, inda shugaba Blaise Compaore shi ma ya ja daga ya ce lalle lalle sai ya ci gaba, kuma mutane suka yi bore suka gama da shi. A yanzu haka kanta ƙasar Cote d'Ivoire ɗin ana nan ana ta zanga-zanga iri-iri, kuma shi ba ma ya jin kunya na cewa har da shi fa aka haɗu wai a je Mali a hana 'yan zanga-zanga zanga-zanga kan wannan shugaba nasu wanda ya aka riga aka tuɓe shi. To abin da shugaba Buhari ya yi ya yi daidai. Najeriya ita ce shugaba a ba ma Afirka ta Yamma ba, a Afirka gaba ɗaya. Domin haka wannan idan har Najeriya za ta yi wannan darasin, kuma ganin shi kansa shugaban da ya karɓa a gunsa Jonathan ya yi abin ya taka rawar gani, ana cikin ƙirga ya ce ya saduda, shugaba Buhari ne ya ci zaɓe, saboda haka ya taya shi murna. To wannan abin da ya yi ya ƙara wa Najeriya ƙarfi, ya kuma ƙara mata daraja na cewa ƙasa ce da ya kamata ƙasashen Afirka duk abin da Najeriya ta ce ya kamata su ɗauke ta. Ita ce Amurka a Afirka.
El Faru, idan muka duba bisa irin tarihi da kuma irin nazari da muka yi akan abubuwa da dama da suka faru a baya, wannan ya nuna cewa ita dai nahiyar Afirka kusan shugabanninta sun daɗe da son kwaɗayi da kuma son su ga sun dawwama akan mulkin. Me kake ganin abin da ya jawo irin wannan abu?
To akwai matsaloli da dama a yankin nahiyar Afirka na rashin wato fahimtar cewa kan dokokin mulki ake gudanar da shi kanshi wato mulkin. Idan ka lura, kusan wa'adi na mulkin farar hula bai wuce shekara 4, in yayi nisan kiwo ne ya kai shekara 5, ya danganta da ƙasashen da suke da wato tsarin su. Amma za ka ga an zaɓi mutum a karo na farko, ya san kuma karo na biyun nan shine wa'adi na ƙarshe a akasarin lokuta, amma za ka ga suna ƙoƙari ko yunƙurin kaiwa a karo na wato uku ko fiye da haka. To waɗannan abubuwa sun sabbaba kwaɗayin mulki suke sabbaba shi, sannan kuma ba sa la'akari da yadda su wato turawan duniya suke gudanar da mulkinsu. A so da dama za a ga bature zargi ma ko zanga-zanga aka yi, za a ga da kanshi zai aje mulki, amma ba Afirka in za a rasa ma rabin wato ƙasan ba zai damu ba inda zai ci gaba da jagoranci. Ɗaiɗaiku ne sai ƙasashen Laraba ake samun irin waɗannan matsaloli kamar irin Syria. To amma idan Ka ɗauki ko a Najeriya, ai an ga shugabanni da suka yi waɗannan yunkuri na samun daman ƙara zarcewa. Ko bayan dawowa ta farki demokaradiyya 1999, ai an ga yadda shugaban ƙasa a wancan lokaci Chief Olusegun Obasanjo, bayan ya yi wa'adin farko zuwa shekara ta 2003, ya yi wa'adi na biyu zuwa shekara ta 2007, ya so ya yaudari 'yan majalisa da ko kuɗi ko kuma wasu hikinkimu a ƙara yi wa kundin tsarin dokokin Najeriya a gyaran fuska, inda zai ba da daman yin wa'adi na ɗaya wato tilo, wato a shekara 5, inda hakan zai ba shi dama ya sake zuwa shugaban ƙasa a karo na uku a mulkin demokaradiyya bayan ya yi a mulkin soji. To kwaɗayin mulki zan iya cewa shine ke sabbaba ma mantawa da inda aka fito. Inda suna manta inda suka fito daga rashin zaɓe zuwa zaɓaɓɓu, to za su gane cewa ƙasa mai al'umma kila miliyan 10, miliyan 20 ko miliyan 50, musamman ma Najeriya, to hakan zai iya fitar musu da tunanin cewa akwai waɗanda idan iya mulki ne sun fi su, kuma suna gefe suna kuma jiran su sauka domin su ma su samu su ci gajiyan tafiyar da mulki. Da haka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙari a wannan taro da aka yi na karo na 57 da aka zaɓi shi na Akufo Addo, wato shugaban ƙasar Ghana, domin zama sabon shugaban ƙungiyar, duk da shi wato Muhammad Yusufu wato shine shugabanta wadda ya aje makami a wannan lokaci. To wannan darasi ne in suka yi amfani da abubuwan da ya faru da sauran shugabanni a nahiyar ma Afirka ta Yamma da ita kanta ECOWAS ke wa shugabanci, za su gano akwai darussa da yawa na shugabancin da bai taɓa ɗaurewa ba. Sannan kuma su kansu in suka buƙaci ɗaurewansa ba zai ɗaure ba, zai haifar da fitintunu ne kamar yadda ya haifar a Mali. Sannan kuma su ma sojojin da suka karɓa ya kamata su yi ƙoƙarin maida mulki ga farar hula domin jan hankalin al'umma.
Mun gada batun abin da ya shafi rigimar ƙasar Mali kusan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya fi ci ma ita ƙungiyar ECOWAS tuwa ƙwarya, wanda yake a taron da suka yi na watan da ya gabata a nan a Najeriya ba su samu kyakkyawan fahimta ko kuma cimma manufa guda tsakanin ita wannan ƙungiya da kuma su sojin da suka yi juyin mulki na ƙasar Mali ba. Wanda ke a lokacin ma su wannan ƙungiya sun dage cewa su dai wannan soji sai su mulki na shekara guda, amma kuma da mulki ga hannun farar hula. Wanda ke kuma ko da aka je wannan taron ma da aka yi na wannan makon wanda aka yi a ƙasar Nijar, nan ma dai sun ƙara dagewa, sun ce suna nan akan bakansu, babu gudu babu ja da baya. Sojin juyin mulki na ƙasar Mali ɗin nan da sai su mulki na shekara guda kuma sai maza su mai da wato mulkin nan ga hannun farar hula, kuma dole ne a yi gwamnati ta haɗin gambiza. Kana ganin cewa dagewar da suka yi su kuma tunda har yanzu su ma ba su yarda amincewar nasu ba, ke ganin cewa wannan al'amari zai kaya?
Bari in ɗan yi tsokaci kaɗan in cafa akan abin da malamai suka yi magana a kai na wato kikikaka na raba shugabannin Afirka da mulki. Demokuraɗiyyar nan ita ce ta kawo ƙa'ida ko ƙayyade wa'adin mulki. Lokacin da babu demokuraɗiyya, babu ƙayyadadden wa'adin mulki a Afirka. To shugabannin Afirka, ita demokuraɗiyya sai ta zama baƙuwa ce, sai da ta shekara fiye da 200 a wasu nahiyoyi kamun ta zo Afirka. Saboda haka ta girma ta tsufa a wasu ƙasashe inda take da armashi a halin yanzu, inda kwaɗayin mulki da kwaɗayin zarcewa babu shi. Amma a Afirka baƙuwa ce, ba a san da ita ba, ta zo ta sami tsarin mulki wanda bai da wa'adi. Tsari ne na gida wanda duk ya riƙa sai madi. To bari mu dawo ga wannan magana ta Mali ita kuma. Shugaba Buhari ya yi magana akan waɗansu abubuwa da suka shafi Afirka ta Yamma. Daga ciki manyan maganganunsa akwai kuɗaɗen bai ɗaya da ake ƙoƙarin yi, wanda ya ce Najeriya tana nan ta kafe kafa akan tabbatar da wannan ƙuduri. Akwai kuma magana ciwon ko annoba ta COVID-19 da yadda ake yaƙi da ita da sauran da kuma irin bala'o'in da za su zo idan ba a tashi tsaye ba. To tiriyan tiriyan har ya kai ga magana ƙasar Mali. Ƙasar Mali a Najeriya tana da abin da ake ce ma interest, wato tana da buƙata ko kuma duk abin da ya shafi Mali yana iya shafuwar Najeriya ta hanyoyi da dama. Shi yasa shugaba Buhari ya ƙara ƙaimi wajen wato ƙoƙarin a kawo daidaito a rikicin ƙasar Mali. Amma dai kamar yadda muka yi ta faɗi a can baya, kamar yadda kuma masana suka sani, rikicin ƙasar Mali Rikici ne da Bahaushe yake cewa in ka ji makaho ya ce mai yi wasan jifa, to ya taka duwatsu. Waɗannan sojojin da ke so su ɗore a kan mulki har shekara 3, ba fa su kaɗai suke ba, suna da iyayen gida waɗanda ke da wata buƙata ta musamman a ƙasar Mali da kuma ƙasashe irin su Mali, ƙananan ƙasashe na nan Afirka, wato ƙasar Faransa kenan. Bincike ya nuna cewa ƙasar Faransa tana da wato rumbu na ajiyar zinare wanda ya fi na kowace ƙasa yawa a duniya. Amma kakaf cikin ƙasar Faransa babu wani gefe, ba wani sashe a cikin wannan ƙasa inda aka iya haƙo zinare ko da kilo 1. Amma ta fi kowa rumbu mai yawa wanda aka tara zinare a ciki a duniya. Ƙasar Mali tana da duk Afirka ta fi kowace ƙasa rumbu, amin zinare a ƙarƙashin ƙasa. Ita tana kan zinare ne yadda kasan Sierra Leone da Liberia suna kan tagulla. To amma rumbun Mali ba ta da koda kilo 1 cikin rumbunta na zinare a aje. Ina so ka lura da wannan sosai sosai. Faransa da ba ta da zinare ko ƙwaya ɗaya a ƙasa tana da rumbun da ya fi na kowane rumbu, ta kowa tarin zinare da ta tara ta ajiye dukiyar zinare a cikin rumbunta. Amma Mali ta fi kowa zinare a cikin ƙarƙashin ƙasa, amma ba ta da ko ƙwayar zinare ɗaya wanda ta ajiye a matsayin dukiya. To wannan ƙasa ce yanzu ake rikici a kanta. Mutanen Faransa suna ji suna gani waɗannan sojojin barin su su riƙa ƙasar Faransa wata dama ce ta a zo a gine masu zinaren da ke ciki.
Wata ita ƙasar Mali kenan?
Ita ƙasar Mali. Saboda haka ƙasar Faransa dama sananniya ce ƙwarai na zamanta kaska, tana shan jinin ƙananan ƙasashe. Saboda haka shugaba Buhari ya san da haka. Sauran shugabannin ƙasashen Afirka duk sun san da haka cewa waɗannan sojojin da wata baza ce suke rawa. Saboda haka abin da muke ganin.
Amma me yake gani ya kamata a yi tunda ana son a ga an samu maslaha ne, tunda su wannan ƙungiyar na ƙasashen ECOWAS sun tsaya tsayin daka sai sun ga cewa an samu maslaha a ƙasar ta Mali?
Wato inda Mali za ta shafi Najeriya, idan waɗannan sojojin suka yi taurin kai suka ce ba za su sauka ba, ƙarshenta a ce a kai musu sojoji na gamin Gambiza waɗanda za su je su yaƙe su ko su saukar da su ko kuma su hana mulkin. Najeriya ita ke da sojojin da za ta badawa, ita ke da kuɗin da za ta badawa. Saboda haka duk abin zai dawo kan Najeriya, a ƙasar Najeriya za ta ci. Sojojin Najeriya ne za a kai su, ne za a je a yi faɗan da su, su aka saba kai wasu ƙasashe ana faɗan da su. Abin da za a shirin yi yanzu shine lallashi. Lalle a yi rarrashi a kuma yi fadanci. Za a yi fadanci daga ƙasar Faransa domin ta yarda a sasanta da waɗannan sojojin.
Da a kawo a samu maslaha ko? Eh, batun wato lallashin nan dai da Mungadi ke magana, kusan ina ganin shine tsarin da gwamnatin jihar Sokoto ne ta ma take ƙoƙarin yi domin ta ga cewa ta samu kyakkyawar fahimta ko kuma an samu daidaito da 'yan ta'adda. Kana ganin batun sulhu nan da ita gwamnatin ta sa gaba, kana ganin abu ne mai dorewa?
To, ni dai a nawa ra'ayi ya kamata a yi taka tsantsan, saboda an ce idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama wuta, to sai ka shafa naka ruwa. Domin ka ga dai abubuwan da suka faru a Katsina, har sai da gwamna Masari ya koka, ya ce ya ma yi da na sani da ya shiga ya sulhu. Amma a Zamfara da aka yi an ɗan samu sauƙi, ko da yake daga baya dai abin ya ƙara furjewa. To na Sokoto ya kamata shi ma gwamna Tambuwal ya yi ƙoƙari ya ga yadda zai yi, domin ina ganin tun farko ma aka yi kuskure. Su kansu gwamnonin Arewa kamata a ce gaba ɗayansu suka ɗauko wannan zancen sulhun, da inda ake rigima da inda ba a rigima. Tunda da ai babu rigima a jihar Sokoto, babu rigima a jihar Katsina. Amma tunda aka fara sulhun nan, idan aka yi sulhu da su aka ba su kuɗi sai su bari sai su tsallaka a makwabciyar jiha. Akwai buƙatar gwamnonin Arewa inda ake waɗannan fitinin da inda ma ba a yi, su zo a zauna wajen sulhun nan, kowa ya shigo, kowa ya samo abin da zai bayar, domin a tabbatar da cewa an kwantar da fitinar gaba ɗaya.
Ba wai wannan jiha ta tata ba, kana yin ta wannan kamun in ka gama ta sai su ɓulle ta wata jihar. Tunda in ba a yi sa'a ba yanzu sauran jihohin duk da babu irin su Kano, su Jigawa, su Kebbi, waɗannan mutanen za su iya faɗa a arewa maso ga yammacin Najeriya. Da ya kamata lalle lalle a yi taka tsantsan, kuma tunda har sun fara wannan maganar, to sauran gwamnonin ma bai kamata kawai kowa ya ce jiharsa zai kare ba, a'a, ya kamata kowa da kowa ya haɗu a zo a zauna da waɗannan mutane duk inda ake sulhu a yi da duk gwamnonin, yanda babu yanda za a yi su ɓulla wata jiha in sun gama da wata jiha.
Elfaro, mun ga abin da ya faru a jihohin da suka riga suka yi sulhun, kamar yadda Nasiru ya faɗa, yawanci daga baya abubuwa sun zo sun canza. To amma a yanzu haka jihar Sokoto, sakamakon wannan sulhun da ake ƙoƙarin yi, har ya sa 'yan ta'addan nan sun fara wato ajiye makamai ta wani ɓangare, inda suka fara sakin wasu da suka riga suka karkuwa da su da kuma wasu da abubuwa dama da suka riga suka guje da na al'umma. To a yanzu kana ganin cewa akwai wani tsari da ya kamata a ce su sauran jihohi, kamar yadda Nasiru ya ba da shawara, su ɗauka muddin ana son wannan sulhun ya kasance ya yi nasara gaba ɗaya a nashiyar a ita wato a arewacin ƙasar nan gaba ɗaya, kada idan an yi a wannan jiha 'yan ta'addan nan su rinka yin wato hijira suna koma wata jiha, wanda ke kamar bala'in yana tashi daga gurin su idan sun yi sulhu ya koma wata jiha, da ga cewa gaba ɗaya abin nan yayi tasiri?
To, sulhu dai alkhairi ne, amma tsarin yadda ake yin wannan sulhu da masu fashin daji tsari ne na kamar tsakaninka da wadda baka san ma da wa kake faɗan ba, domin wakilai ne kalilan suke zuwa wurin sulhun, ko da ma an zo gaba ɗaya sauran ba su da wata wato kima da za a dube su a matsayin waɗanda za su iya dakatawa daga abin da aka kitsa yi. Abin da nake so na faɗi a nan, kusan dama tun ana maganan sulhu ko satar ma ana ce waɗanda ke satan ma an san su. To kaga idan aka zo maganan sulhu ma, to waɗanda ma za a yi sulhun da su an ma san su kenan. To abin da ya kamata a yi idan ta tabbata cewa sulhun za a yi, dole ya zamana cewa wadda za ka yi sulhun da shi za ka ɗauki bayanansa, sannan kuma ka riƙa bin diddiginsa na wato zamantakewarsa ta yau da kullum. Idan ko ba za a iya bin diddigin dukkanin waɗanda za a yi sulhu da su ba, to akwai yiwuwan ɓallewansu daga wasu jihohin suna zuwa wa jihohin makwabta. Ai jihar Kebbi a kwanakin baya can ba ta da wata matsala ta harkar tsaro, amma yanzu ta shiga cikin sahun jihohin da ke arewa maso yamma a cikin jihohin da ke da matsaloli. To irin waɗannan sulhun ke haifar da wato tsallakawa waɗanda ake zargi da zama 'yan fashin daji. Shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina a baya, Buba Sanusi Buba, ya yi bayyana wasu daga cikin waɗanda aka zarga da zama 'yan fashin daji waɗanda aka kama su a karo na biyu. Kuma akwai waɗanda aka tambaya ya aka yi ka shiga harkar nan kuma bayan an yi sulhu da kai a wancan lokaci. To kaga ya nuna cewa ko an yi sulhun suna iya komawa ruwa, domin ba a shirya ma rayuwarsu wani tanadi ba. Tanadin ko da ya kamata a yi yana daga cikin tsari irin na da wadda za a tabbatar da dawo da makarantu irin na wato waɗanda ma ake gani na makiyaya ne daga cikin waɗanda ma ake zargi daga cikinsu waɗanda makiyaya ne, tunda su aka fi zargi da zama 'yan fashin daji, duk da akwai wasu rukuni na wasu daga cikin irin waɗannan ɓata gari. Sannan kuma a dawo da irin wurin kiwo da kuma wurin shan ruwa da zai hana wato ɗaukan dabbobi ma a yi nisan safara da su, waɗanda ake zargi a yayin irin wannan safaran sai a saci dabbobin sata a yi safaran su baka sani ba. To in aka ɗauki matakai da dama, masana tsaro su ba da shawarwarin da ya dace, ba shawarwari na ganin fuska ba, ba shawarwari na matsa lalitar gwamnatin jiha ba, domin waɗannan sulhu sulhun na daga cikin wasu hanyoyi da ake bi wajen tatsan kuɗaɗen gwamnatocin jihohi, musamman ma kuɗin nan na tsaro da ake gani ya kamata a samar wa jiha tsaro, sai a tatsar da shi ta wani ɓangare daga cikin wasu gurɓatattun ma'aikata.
In wannan shawara da El Faro yake maganan cewa ya kamata masana sha'anin harkar tsaro su bayar da shawara akan yadda za a bullo wannan sha'anin harkar matsalolin tsaron nan. Kusan su masana yawanci sukan karkata ne cewa ai ba ma a sulhu da 'yan ta'adda. Amma duk da hakan, da wannan shawarar da suka riga suka bayar, su gwamnoni yanzu suna ganin cewa su yi sulhun nan kusan kamar shine mafita. Me yake gani jawo haka?
To, tsaka mai wuya. Domin sulhu kamar yadda muka gani a can baya baya da garanti. An yi shi a Zamfara, an yi shi a Katsina, baya da garanti. Katsina ta yi sulhu har so uku, amma kuma har yanzu sulhun bai kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Zamfara ta yi sulhu zamanin gwamna da ya wuce Abdulaziz Yari, an yi sulhu so biyu, An mai da makamai, an yi bukukuwa da sauransu. Sulhun nan ya zo ya wace, wannan gwamna ya zo, aka sake yin sulhu. To duk da haka ga sulhun dai yana nan rubabi-rubabi. To abin da ya sa abin da ya zama tsakiya mai tsaka mai wuya shine su kansu waɗanda ake sulhu da su ba jinsi guda ba ne, wato ba haɗe kansu yake ba, mutane ne daban-daban. A daidai lokacin da waɗansu ke sulhu, lokacin nan waɗansu ke adawa da sulhun su kuma duk dai cikin ɓata garin, duk cikin 'yan ta'addan. Shi yasa abu yake da matuƙar wahala. Yanzu ita jihar Sokoto ta shiga tsaka mai wuya, domin jihar Sokoto ba ta nahiya guda ta'addanci ta zo mata ba. 'Yan ta'addan jihar Katsina da na Zamfara da suka tsallake suka koma jihar Sokoto su ke ta'addanci a gabascin Sokoto. 'Yan ta'addan jamhuriyar Nijar su kuma sun fito ma Sokoto ta arewacinta da ta yamma. Su ne suka kashe wani basarake a Gudu a yankin ƙaramar hukuma ta Tangaza da Bale da Gidan Madi. Wannan ɓangaren yana da iyaka da jamhuriyar Nijar, kuma shi ke da iyaka da kuma jihar Kebbi. Saboda haka waɗannan 'yan ta'adda na Nijar suna zuwa ɓangaren nan na jihar Sokoto su yi ɓanna, su je kuma sashen ƙaramar hukumar Arewa da Augi na jihar Kebbi kuma suna yin ɓarna. Saboda haka jihar Sokoto in ta yi sulhu da waɗancan na gabas, Fulanin da suka tsallako daga Katsina daban suke, Fulanin da suka tsallako daga Zamfara daban suke. Su ma za ta yi sulhu da ɓangare biyu ne, ko kuma a ce sulhun ma ba zai yi ba kenan. In ta gama da su kuma za ta dawo ta yi sulhu da wannan ɓangare na yamma wanda suke 'yan Nijar. Kaga abu ne mawuyaci gare
Wato akwai dai jan aiki kenan a gaban jihar Sokoto.
Kuma abin da ake tunani, za a gama sulhun nan duka a jihar Sokoto, 'yan ta'addan nan su kwalara su yi jihar Kebbi. Domin ko yanzu 'yan jihar Zamfaran da aka yi sulhu da su waɗanda ke ta'addanci a yankin Ɗan Sadau, su ne ke ta'addanci a yankin Zuru na jihar Kebbi, wanda kwanaki babban sufeto janar na 'yan sanda Muhammad Adamu ya je wurin domin shi ma ya tattauna da sarakuna da masu ruwa da tsaki a wannan yanki. Su ne kuma ke shiga jihar Kaduna yankin Birnin Gwari, kuma su ne ke malala har zuwa ɓangaren Neja. Saboda haka har yanzu dai ya kamata a tattara kan masana a Najeriya, a tattara kan masana tsaro, a zauna a yi zama na ƙwarai, a ba juna shawara, a fito da wata sahihiyar hanya da za a tallabi sha'anin tsaro a Najeriya.
To duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Idon Mikiya na wannan rana. A madadin Nasiru Zahardin sai kuma Umar El Faruk Ahmad a kusa da ni, sai Sha'ibu Mungadi. Ni Amin Dahiru na gabatar nake cewa da masu kallon mu sai a kasance tare da mu a wani jikon. Sa'annan kuma masu sha'awar kallon wato wannan shirye da muke gudanarwa har ma da na baya a hanyoyin sadarwar mu na zamani, za a yi samun mu daga anje wato www.farinwatatv.com. Da aka nake cewa mu jima.